Nan yanzu idan na zo na gaya a kotu ko na zo na faɗa in ce zalmalun ka baya tashiwa, abin nan sai ya ta trending kuma kai har cikin
Ba shine wallahi Dauda Kahutu Rarara, ka ji tsoron Allah mahalicci. Lokacin ba
Billahi azim la ilaha illa huwa, Rarara, baka isa ka ce Buhari bai abin da ya dace ba.
Ashe gaban G-Fresh baya tashi, Sadiya Haruna ta tona asiri. Cin mutuncin Buhari, Rarara na shan zagi. Labarin da ɗume-ɗuminsa shine Sadiya Haruna ta tona wa G-Fresh asiri a wani faifan live bidiyo da suka gudanar a TikTok, inda ta bayyana cewa lalle zalmalulunsa baya tashi. Sadiya Haruna dai ta yi 'yar tone-tone domin ta kira G-Fresh a matsayin wanda baya rufa mata asiri ita ma. Wannan dalilin ne saka ita ma ta fito bainan nasi domin ta tona mai asiri, duniya kowa ya ji halin da suke ciki. To sai dai ta wani ɓangaren jama'a da dama sun ga laifinta, domin a matsayinta mace bai kamata ta yi wannan furuci ba. To yanzu masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kawo muku yadda Sadiya Haruna ta yi wa G-Fresh wankin babban bargo, ta tona masa asiri, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Eh, trailer take tukawa. Amma ita ma dama mu na Da na ga mata ce ga halinta, ga halinta, wallahi shigowa Kano ta yi.
Ba mu sani ba.
Adda voice da ta mun sai na tura masa da ta ce Allah sarki. Ta ce
Wallahi Allah eh bata wallahi in bana jawo ne suke ta muta tumbudi kin jalai.
Sai mutum ya zo ya kai muku abu, ku hau, ba ku bincika ba, ku ba ku judging ba, ko sai ku kama.
Wallahi wallahi Usman.
Eh?
Baka gan shi yasa ne maka example akan mace da miji ba? Ai mace da miji idan sun rabu, sai dai macen ta ce ya cuce zai cuce shi.
Ah, mu yanzu Ai magana
Ina da wannan ilimin, shi yasa ka babana ka kwantar da kashin gindinka. Wallahi wallahi yanda ka so ka tona min asiri a duniya kuma Allah bai tona min asiri ba, kar ka damu, ka san ina da sirrin ka, wallahi ba zan tona ba. Wallahi ba zan tona ba, saboda Allah ya ganar da ni. Allah kada ya bani ikon rama mugunta da mugunta. A nan yanzu idan na zo na gaya a kotu ko na zo na faɗa in ce zalmalun ka baya tashiwa, abin nan sai ya ta trending kuma kai har cikin zuciyanka ka san me nake nufi da wannan word. Ka sani ni ba yarinya ba, ni kai ba yaro ba. Nan a social media ɗin nan, nan a social media ɗin nan ka zo ka ce baka taba samun kwana ɗaya tak da matanka ba, baka taba samun kwana ɗaya tak da matanka ba. Ka kara zuwan live ka ce wai eh ka samu sau huɗu a hotel. Wa ya tambaye ka dan ya Rasulullahi?
Sai ya daki bari don Allah. Ciki na na
ciwo. Magana dan Allah, dan Wa ya tambaye ka?
Kai, subhanallah.
Who asked you?
Ala no.
Ka san ya sirrin ma'aurata yake?
Ka san Allah.
Ka ce ba a taba yi ba, kuma ka ce an taba yi. Are you expecting me in zo ka taba yi ko baka taba yi ba?
Don Allah ka ji wannan kalma, Suleiman. Suleiman.
Allah kar ya nuna min ranar.
Sai ya da Sai ya da ki haƙuri, bari yi wani magana.
Suleiman.
Lamar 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 nungwa lamar lamar nungwa lamar lamar bati lamar nungwa.
Social media bala'i ne, bala'i ne.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Nungwa ne.
Kana ji gaji?
Gaji gaji an
Babana. Kai.
Gaji.
Ina ji Suleiman.
Allah, kana ji?
Na'am.
Wallahi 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 ni ne a zaman shi.
Suleiman, ina ji.
In sai ya dane take neman zama da ni, in zan iya, Allah ya ne mu.
Ina ji.
Ta wani ido zan kalle ta? Irin wannan maganganun da na fita ne ta yarai yarai wannan.
Wani ma haka. Baka san da wani abu ba. Suleiman, Suleiman, kar ka ce na sake ka.
Yau za komar da ni gidanta sai dai sa niqab.
Na rasa na rasa irin abubuwan da sai da take faɗa.
Kana ji? Wallahi ba zan iya kallon ta ba sai dai sa niqab da bakin goggle.
Ina ji.
Idonmu ba zai iya haɗuwa ba. Me ma wannan maganganun da ya faɗa wannan, wallahi tallahi kai ka sani in ɗan nan ne, wallahi ba za mu iya mu koma
Gaskiya.
Mai Suleiman, kai mai kunya kenan.
ba.
Wa ya gaya maka yan Daudu da yan Bala Ja'u suna da wannan kunya? Kai mai
Wallahi
Mu
kunya kenan.
wallahi
ai mai dogo
Duk wannan tereren da kai wai kana so ka
wallahi sai ya
haka muke nan. Ai mutanen
zauna da ni, wani irin zaman zami.
wallahi ba zan iya
Ashe
Suleiman, kai ne
komawa ba.
ko ba zan samu ka kenan ko ka samu kuwa.
da matsala ba. Ya za ka zo kai comparing namu da mutanen nan.
Kana ji? Ale gaji.
Kai ne fa ya za ka zo kai comparing da mu da mu ɗan Maiduguri da irin wannan mutanen.
Ale gaji. Ale gaji. Ale gaji.
Mu ba irin su bane ai.
Ale gaji. Gaji, ka saurare ni.
Na'am.
Kuna jina?
Ina ji.
Wallahi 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 kaga saki hanyar da bawan Allah nan yayi, in ni ne gaji, in na koma.
Ina ji. Ina jin ka.
Wallahi ba koma ba, ko akan hanya in an ce Sayyada ta bi dama, ni zan yi hagu.
Mai Suleiman, kan da ka san kunya kenan. Wa ai wa ya gaya maka karuwai da 'yan daudu sun san wannan kunya?
Wani ma haka. Wallahi.
Mugu Suleiman.
Wa ya gaya maka da ka san kunya
Shi akwai kunya a jikin shi ne? Shi akwai kunya a jikin shi ne?
To mu Suleiman, irin mu da irin mutane Mutane ko aski ma
Akwai kunya a jikin shi ne?
Ina ga kunya?
sai su Ka sa ka saurare ni Suleiman.
Baka zuwa live nashi ko? Baka zuwa live nashi ko?
Kuna Na rantse ma
Baka zuwa live nashi ko?
Suleiman.
gashi ka bani minti 2.
Suleiman.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kana ji?
Suleiman.
Salamu alaikum.
Dan Allah ku bar Shatima yayi magana ya
Suleiman.
Salamu alaikum Shatima.
Tun yana son yayi magana.
Shatima, buɗe mic ɗinka.
Shatima yana da magana.
Ku bar shi
Shatima,
Shatima ka yi magana.
dan Allah ya magana ɗaya ɗaya.
Shatima.
Na'am.
Kana ji na? Kana da magana kake son ka faɗa ne?
A'a, ni magana nake so in faɗan kawai abubuwan da yake yin Sadiyan ita ta san me take faɗa ne, mutane ne ba su fuskantar me take faɗan. Mun riga mun san me take faɗa, duk wani abubuwan da take faɗan nan akan gaskiyanta take yi. Idan har ma mutum idan shi namiji ne ya san yana da mata, wani abubuwan da yake
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine cin mutuncin Buhari, Rarara yana ta shan zagi. A halin yanzu 'yan Arewa sun sako Rarara a gaba, domin kuwa sun kira Rarara a matsayin butulu, munafuki, sannan kuma wanda bayi da mutunci kwata-kwata. Duk irin halaccin da gwamnatin Buhari ta masa, amma Rarara ya fetsare ido yau shine yake zagin Buhari. Lalle wannan abu daban tsoro a cikinsa. Rarara dai ya bayyana cewa gwamnatin Buhari ita ta kashe ƙasar nan kuma ita ta damalmala komai. Bayan sun karɓi mulki a hannun Goodluck a 2015. Kana daga baya kuma 'yan Arewa sun mai da martani. 'Yan Arewan da suka mai da martani sun haɗa da su Indara da kuma su Abis Fulani da sauran celebrities na Arewa, su ma sun bayyana ra'ayinsu sannan kuma sun caccaki Rarara. Ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Wato kun san Allah, babban farin cikin da nake yi shine ganin da cewa idan mutane yanzu ya buɗe, duk abin da kowa yake yi kar ake kallonsa. Ni dai shawarar da bazan daina baka ba shine, wallahi Dauda Kahutu Rarara, ka ji tsoron Allah mahalicci. Lokacin ba Buhari talaka suna complain, suna jin bakar wahala, ka fito ka karyata kowa, kake cewa ko za ka ƙara Baba Buhari shekara 5 ma kai zaka yadda domin ya cancanta. Yanzu kuma ganin cewa Baba Buhari ya sauka, ka zagaye ka zo kana zagin shi. Bugu da ƙari, yanzu ka fito ka bada haƙuri akan cewa baka ɗaga kwali ba. Ka faɗi dalilin da yasa baka ɗaga kwali ba, amma baka tsaya nan ba, sai da ka nuna mu ma da muke ɗaga kwalin bai kamata mu ɗaga ba. Ka nuna cewa inda mun san me gwamnati take da ba za mu yi magana ba. Yes, an daina kidnapping akan titin Kaduna Abuja, abu ne mai kyau. An dara mutane 500 da an kai, abu ne mai kyau. Amma kuma ya danne bodari kai akai, an daina yi akan titi, kuma an zo ana bin mutane gida da wasu ana sace su. Kuma wannan ya tabbatar da cewa ba ma ka san me yasa muke ɗauka kwalin ba. Mu muna ɗauka kwalin ne domin a kawo ƙarshen sace mutane da aka yi kwata-kwata a arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Ni har yanzu wallahi abin karo min yake, karo yake min aka kana yin wannan ihun ne dan kishin jama'a ko kuma dan aljihun ko kuma dan kana ganin gwamnatin ba su ɗauke ka da muhimmanci ba. Yanzu ka fito ka ba wasu 'yan social media haƙuri saboda sun ce ba su yi challenge ɗinka ba, saboda kai ma baka yi kara ba lokacin da ake ɗaga 'yan kidnapping a arewacin Najeriya. Wanda ka tabbatar da cewa idan har ba a yi wannan challenge ɗin ba, wannan kwangilar da karɓo ta wajen miliyan 50 man da suka baka fa ba su baka kuɗin ba. Babban darasin da kowa ya kamata ya koya shine baka da wani iko, mutane su ne iko. Kai ba ma Rara ba, duk wani mutum ko ma waye a duniya wallahi da yake tinƙaho ba shine ba, mutanen da ke bayan sa ne suke sa shi yake tinƙaho. Daga sun baje a ƙasa zai faɗi raras. A ƙarshe dai ba zan fasa ci gaba da baka shawara akan ka ji tsoron Allah ba. Allah ya samu dace.
Wallahi aikin da na yi wa APC, wallahi Dauda Kahutu Rarara bai ba. Na rantse da Allah na fi Rarara ƙwaƙwalwa. Wallahi na fi Rarara experience. Wallahi na fi Rarara talent. Wallahi na fi Rarara nasibi. Dan ni ban taɓa ci da ƙarya ba. Kuma ba na fim, ba na waƙa, ba na comedy. Daraja ce Allah ya zubo ta daga sama, dumu-dumu take da ni. To mu kafin kai dumu-dumu da Buhari, ni sarki da na yafe ma jiya na fasa. Billahi azim la ilaha illa huwa, Rarara baka isa ka ce Buhari bai abin da ya dace ba, tunda har yanzu a budget ɗin Janar Muhammadu Buhari Najeriya take. Sannan Muhammadu Buhari da ya sauka a nawa ya ban mai? Sannan Muhammadu Buhari da ya sauka a nawa ya bar shinkafa? Yanzu da Tinubu ya hau, a nawa shinkafa take, a nawa mai kawai yake? Ya ga abu a zahiri za ka mai da mutane mahaukata, ka mai da mu comedians, ka fito ka sara mahaukata yan uwanka, ka dinga faɗar abubuwan da ba su da kan gado, saboda kawai mun firgita ka, mun hana ka challenge, mun hana yara kuma su challenge, sai ka fito ka dabarbarce.
To wallahi yanzu ka fara da barbarcewa. Mu ne za mu dumu-dumu da kai ɗin kafin kai dumu-dumu da iyayen gidan namu da kakannin namu da kace da waye da waye da waye. Da halaccin da 'yan arewa suka yi maka, Dauda Kahutu Rarara, kai kake fitowa yau kake cewa za ka yi dumu-dumu da su. Kuma a bayananka da kanka kake cewa baka isa ka shiga Villa direct ba. Wallahi ka faɗa yanzu, ka faɗa ka ce baka isa ka shiga Villa ba sai ka bi wasu hanyoyi, amma a da fa tafiya kake direct. Sana yi representative ɗinsu, sai kuma na ji wani abu daban inda kake maganar tsohon shugaban ƙasar Najeriya bai abin da ya dace ba, amma ka manta a shekara bakwan Buhari ka ce inda a son ranka ne kana so a bawa Buhari wata shekara 5 ya ɗora a bakwan da ya yi saboda ayyukan da ya tuntsuro wa arewa. Ka ce amma fa kai a san ranka, baka ce dole sai an yi haka ba. Na farko kenan. Na biyu, ka yi waƙa ta ayyukan Buhari guda 100 wanda ba wani ɗan siyasa ba ne ya baka ko sisinsa ba. Masoyan Janar Muhammadu Buhari ne suka haɗa maka naira dubu dubu, ka faɗi ayyukan Buhari a wannan waƙa, ka lissafa su. Akwai maganar makarantu, sojoji, harkar da ya shafi gona, abin da ya shafi kiwo, abin da ya shafi tsaro da sauran abubuwa. Sai da ka lissafa abubuwa guda 100 cif wanda masoyan Janar Muhammadu Buhari suka haɗa maka naira dubu dubu kai wannan waƙa. Amma yau Rarara, saboda kai butuli ne, sai kake zagin mai girma shugaban ƙasar Najeriya na da, wanda kake tafiya gidansa ba tare da kayi tafinta ba. Tun da ka zo ka ce mai Tinubu muka yi Tinubu, baka isa ka ce yau kaga Tinubu kai da shi ba, balle ka faɗi motion ɗaya wanda kake so a taimaki arewa ba. Wallahi in ka ce ka yi, ƙarya kake. Sannan na rantse da wanda ya yi ka yi ni, ni sarki, wallahi aikin da na yi wa APC, wallahi na fi ka aiki. Na rantse da girman Allah, Dauda Kahutu, za ka zo ka ce wa mutane a ƙara wa mutum shekara 5 saboda ayyukan da ya tunkaro suke gabansa, kuma ka ce wannan mutumi bai yi abin da ya dace ba. Fi sabilillahi, maganan nan ƙwaya ɗaya ce da ka ce an fito da yara guda 500. Haƙƙinka ne ka fito ka wayar da al'umma kai a kai. In ka haka ka taimake su kuma za su ji daɗi. Duka din al'amuran nan gaba ɗaya ba yin sauyi ake so a dinga yi ba, sannan ba cece kucen ake so a dinga yi ba, zaman lafiya ake so a yi. Wallahi aikin da ne a APC, wallahi na fi ka aiki, kuma na fi ka ƙwaƙwalwa, kuma na fi ka talent, kuma na fi ka experience, kuma na fi ka exposure, kuma na fi ka polite expression na magana. Ko kana so ko baka so, sai ka karɓi wannan, Dauda Kahutu Rarara. Amma sai a zo a dinga zama randomly, duk abin da mutum ya ga dama sai ya zo ya faɗa saboda maybe abincinsa ya ƙare. Buhari yanzu ya sauka, ya zama former shugaban ƙasa, ba wani abu da kake saka rai tsakaninka da iyalansa da sauran makarrabansa sun gama gwamnati. Yanzu wata ta zo kana kushe ta. Ka ɗauki kwana 100n Tinubu, an ƙara mai, an ƙara kuɗin shinkafa, ana kwasar yara. Kana maganar Abuja, yanzu ana bin hanyar Abuja lafiya ƙalau, da ba a bin hanyar Abuja lafiya ƙalau. In jiwa, in jiwa, in jiwa. Nawa aka bar mai, nawa aka bar shinkafa a lokacin? Ya mutane suna cikin wahala, kuma ka zo kana kawo wasu maganganu marasa kan gado. So mu burinmu a gyara, ba a zo a ta zama haka ba tsari ba, ko a nemo yara a ba su 100,000 su zo su yi dependent ɗinka ba. Wallahi mu ba shi ba ne. In za ka faɗi abu 1000, za mu faɗi 1000 wallahi. In za ka faɗi 10 za mu faɗi 20. Amma wannan magana da ka faɗa jiya, za ka zo ka ce wa mutane a ƙara wa mutum shekara 5 saboda ayyukan da ya tunkaro suke gabansa, kuma ka ce wannan mutumi bai yi abin da ya dace ba. Fi sabilillahi, maganan nan ƙwaya ɗaya ce da ka ce an fito da yara guda 500. Haƙƙinka ne ka fito ka wayar da al'umma kai a kai. In ka haka ka taimake su kuma za su ji daɗi. Duka din al'amuran nan gaba ɗaya ba yin sauyi ake so a dinga yi ba, sannan ba cece kucen ake so a dinga yi ba, zaman lafiya ake so a yi. Wallahi aikin da ne a APC, wallahi na fi ka aiki, kuma na fi ka ƙwaƙwalwa, kuma na fi ka talent, kuma na fi ka experience, kuma na fi ka exposure, kuma na fi ka polite expression na magana.
Ko kana so ko baka so, sai ka karɓi wannan Dauda Kahutu Rarara. Amma sai a zo a dinga zama randomly, duk abin da mutum ya ga dama sai ya zo ya faɗa, saboda maybe abincinsa ya ƙare. Buhari yanzu ya sauka, ya zama former shugaban ƙasa, ba wani abu da kake saka rai tsakaninka da iyalansa da sauran makarrabansa, sun gama gwamnati. Yanzu wata ta zo kana kushe ta. Ka ɗauki kwana 100n Tinubu, an ƙara mai, an ƙara kuɗin shinkafa, ana kwasai yara. Kana maganar Abuja, yanzu ana bin hanyar Abuja lafiya ƙalau, da ba a bin hanyar Abuja lafiya ƙalau. In jiwa, in jiwa, in jiwa. Nawa aka bar mai, nawa aka bar shinkafa a lokacin? Ya mutane suna cikin wahala, kuma ka zo kana kawo wasu maganganu marasa kan gado. So mu burinmu a gyara, ba a zo a ta zama haka ba tsari ba, ko a nemo yara a ba su 100,000 su zo su yi dependent ɗinka ba. Wallahi mu ba shi ba ne. In za ka faɗi abu 1000, za mu faɗi 1000 wallahi. In za ka faɗi 10, za mu faɗi 20. Amma wannan magana da ka faɗa jiya.